Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Alhamis 21 ga watan Shawwal na shekara 1447 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 9 ga watan Afrilun shekarar 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Fadar shugaban ƙasa ta ƙaryata bayanan da ke cewa Najeriya na fuskantar durƙushewa. Shugaba Tinubu ya ce Najeriya na magance matsalolin tsaron da take fuskanta saboda sojoji na kawar da 'yan ta'adda. Rotimi Amaechi ya zargi Tinubu da ƙoƙarin wargaza Abuja domin ganin ya maida tarayyar Najeriya jihar Lagos. Hukumomi a Iran sun zargi Amurka da ƙin aminta yarjejeniyar tsagaita wuta a Gabas ta Tsakiya. Sunana Aisha Ibrahim, ga kuma cikakkun labaran. Fadar shugaban ƙasa ta ƙaryata bayanan cewa Najeriya na fuskantar durƙushewa tare da cewa ƙasar na samun ci gaba wajen magance matsalolin tsaro da kuma haɓaka tattalin arziki. Bayanin hakan na zuwa ne bayan gargaɗin da haɗakar ƙungiyoyin fararen hula suka yi na cewa Najeriya na cikin matsanancin rashin tsaro da durƙushewar tattalin arziki, sannan gwamnatin bata nuna damuwa akan haka ba. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris Malagi ya ƙaryata bayanan a taron bada lambar yabo da ƙungiyar kula da kafafen yaɗa labarai ta ƙasa ta shirya a Abuja. Idris Malagi ya kuma bayyana kalaman cewa na Najeriya na fuskantar durƙushewa a matsayin bita da ƙulli, sannan ya jaddada cewa Najeriya ba ta fuskantar wata matsalar durƙushewa. Malagi ya bayyana ƙoƙarin da gwamnatin tarayya na samar da tsaro a sassan Najeriya, wanda ya ce hakan na nuna ƙarara dakarun sojin na ci gaba da samun nasara a yaƙin da 'yan ta'adda. Muhammad Malagi ya ci gaba da cewa a 'yan kwanakin nan hukumomin tsaro sun samu nasarar kashe miyagun 'yan ta'adda tare da daƙile wasu hare-hare da suka shirya kaiwa a wasu sassan arewacin Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce Najeriya na magance duk matsalolin tsaro da take fuskanta sakamakon yadda dakarun soji ke ci gaba da kawar da 'yan ta'adda. Mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin yaɗa labarai Sunday Dare ya bayyana samun nasarori tare da cewa Tinubu na mai da hankali da ƙara azama wajen magance matsalolin tsaro a duk inda yake. Sunday Dare ya bayyana damuwa bisa rashin bayyanar Tinubu a taron samar da tsaro, tare da cewa a duk inda shugaban yake zuciyarsa na tare da Najeriya. Dare ya ci gaba da cewa shugaba Tinubu ya damu matuƙa a kan yawaitar hare-haren 'yan ta'adda, musamman wanda aka kai a 'yan kwanakin nan da suka gabata a shiyyar arewa ta tsakiya. Sunday Dare ya kuma tabbatar wa 'yan Najeriya cewa gwamnatin Tinubu za ta ci gaba da ƙoƙarin magance duk wani matsi da al'umma ke fuskanta tare da kare rayukansu da kuma dukiyoyinsu. Dare ya ƙara da cewa idan aka yi dubi da nasarorin da dakarun sojin Najeriya suka samu a 'yan kwanakin nan, tabbas za a gane cewa an fatattaki 'yan bindiga tare da kama wasu daga cikinsu, sannan an kashe adadi mai yawa daga cikin miyagun 'yan ta'adda. Ofishin kula da Amurkawa mazauna Najeriya ta buƙaci 'yan ƙasar da suke zaune a Najeriya su kai kansu ofishin jakadancin Amurka da ke Abuja domin samun mafaka saboda matsalolin tsaro da suke ƙara ta'azzara. Mai ba da shawara akan harkokin tafiye-tafiye na hukumar ya ce bisa rahoton ranar 8 ga watan Afrilu an shawarci Amurkawa su guji yawan tafiye-tafiye a Najeriya saboda yadda 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane suke shirya kai hare-hare. Ofishin jakadancin ya ce rahoton tafiye-tafiye a Najeriya na nuna jihohin Plateau da Jigawa da Kwara da Taraba suna daga cikin waɗanda aka buƙaci a dakatar da tafiye-tafiye, wanda hakan ya kai adadin jihohi 23 da aka buƙaci taƙaita tafiye-tafiye saboda yiwuwar barazanar 'yan ta'adda. Haka kuma rahoton ya bayyana jihohin Bauchi da Gombe da Kaduna da Kano da Katsina da Sokoto da kuma Zamfara a matsayin waɗanda suka samu sauƙin aikata ayyukan ta'addanci.
Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya ƙaddamar da hanyoyin Mande da Ojota da suka haɗa da babbar gadar Legas da kuma sauran wasu ayyuka da gwamnatin jihar Lagos ta aiwatar. Sanata Akpabio ya wakilci Tinubu a ƙaddamar da ayyukan, wanda aka tsara shugaban zai gudanar a ziyarar kwanaki 2 da zai kai jihar Lagos domin ƙaddamar da ayyuka shida da gwamnatin Babajide Sanwo-Olu ta samar. A wani hoton bidiyo da mai taimakawa gwamnan Jubril Gawat ya wallafa a shafinsa na X, an nuna Sanata Akpabio ya samu rakiyar Gwamna Sanwo-Olu da wasu jigajigan mutane a lokacin ƙaddamar da ayyukan. Idan ba a manta ba, kakakin gwamnan jihar Lagos akan harkokin yaɗa labarai, Gboyega Akosile, ya wallafa a shafin X cewa Shugaba Tinubu zai ƙaddamar da wasu muhimman ayyuka da gwamnatin jihar Lagos ta aiwatar domin jin daɗin al'umma. Gwamnatin tarayya na shirin ƙara biliyoyin naira a kasafin 2026 domin inganta tsaro a makarantun Najeriya, duk da cewa shirin aiwatar da hakan na fuskantar rashin goyon baya daga ɓangaren 'yan majalisu. Shirin ƙara kuɗaɗen na cikin tsarin gudanar da manyan ayyuka a wata takardar da aka ba Majalisar Wakilai a ranar 30 ga watan Maris ɗin shekarar 2026. Sai dai shirin ƙarin kuɗaɗen na zuwa ne a lokacin da 'yan majalisa ke ƙoƙarin tantance tsaro a makarantun Najeriya, sakamakon yadda ake yawaitar kai hare-hare a makarantu. Tun farko dai, Majalisar Dattawa sun ba da umarni a gudanar da ingantaccen bincike a kan shirin ƙara kuɗaɗen domin samar da tsaro a makarantu, sannan suka yi alƙawarin bin diddigi a kan duk wasu kuɗaɗe da za a bayar. Bincike ya nuna cewa an samu ƙaruwar yin garkuwa da ɗalibai a makarantu, wanda hakan ya jefa kokwanto a zukatan mutane akan ko shirin na samun nasara, musamman ƙoƙarin gwamnatin tarayya na kashe naira biliyan 144 da miliyan 700 a kan shirin samar da tsaro a makarantun Najeriya. Hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasa NERC ya ce ƙarancin wuta da aka samu a watan Janairun shekarar 2026 na da nasaba da samun naira biliyan 204 daga amfanonin da wutar lantarki a Najeriya. Rahotanni sun nuna an samu ƙarancin wuta a watan Disambar shekarar 2025 zuwa watan Janairun 2026 sakamakon yadda aka samu katsewar iskar gas da kuma yadda bashin dala biliyan 1 da miliyan 300 ya yi wa hukumar katutu, lamarin da ya kai ga asarar megawati 2,000 na wutar lantarki. Hukumar ta nuna cewa mafiya yawan kuɗaɗen da ta karɓa a shekarar da ta gabata sun haɗa da naira biliyan 38 da miliyan 800 daga hukumar samar da wuta ta Ikeja da kuma naira biliyan 35 da miliyan 880 daga hannun kamfanin samar da wuta na birnin Abuja da sauransu. Shugaban ƙungiyar masu samar da wutar lantarki a Najeriya, Chijioke James, ya ce rahoto ya nuna za a ci gaba da yin haɗin gwiwa da kamfanonin samar da wuta domin samar da mafita akan duk wata matsala da za a fuskanta. Jigo a jam'iyyar adawa ta ADC, Rotimi Amaechi, ya zargi Shugaba Tinubu da ƙoƙarin wargaza Abuja domin ganin ya maida tarayyar Najeriya zuwa jihar Lagos idan ya samu nasara a zaɓen 2027. Amaechi ya bayyana haka a lokacin wata zanga-zanga da aka gudanar a Abuja, wanda akan gudanar domin ganin ADC ta karɓi mulki a hannun APC, kamar yadda ta yi wa PDP a shekarar 2015. Amaechi ya ƙara da cewa jam'iyyar APC ya matsa wa PDP lamba har ta fidda ita daga kan karagar mulki, yanzu kuma lokaci ne da za a maimaita hakan a kanta, tare da cewa matuƙar Tinubu ya ci gaba da mulki zai wargaza Abuja a wani mataki na maida tarayyar Najeriya zuwa jihar Lagos, saboda haka wajibi ne 'yan Najeriya su kawar da shi daga mulki. Zanga-zangar ta mai da hankali wajen yin martani akan dole sai INEC ta dakatar da ƙudurinta na ƙin amincewa da wasu shugabannin jam'iyyar ADC, wanda hakan ya haifar mata da rikici a cikin gida. Wanda suka jagoranci zanga-zangar sun haɗa da Amaechi da Atiku Abubakar da Peter Obi da Rabi'u Kwankwaso da David Mark da kuma Rauf Aregbesola, wanda suka kafe akan cewa dole sai Tinubu ya bar mulki a shekarar 2027.
Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yaɗa labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma labaran za su ci gaba. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta yaba bisa yadda kafafen yaɗa labarai ke yaɗa ingantattun labarai, sannan ta buƙaci kamfanonin su nuna ƙwarewa a ayyukansu domin ganin an samu nasara a zaɓen 2027. Shugaban hukumar Joash Amupitan ya bayyana haka a lokacin taron bada lambar yabo ta editoci da kafafen yaɗa labarai, wanda ƙungiyar kafafen yaɗa labarai ta ƙasa ta BON ta shirya a Abuja. Sannan ya ce INEC za ta yi amfani da dokar zaɓe ta 2026 wajen ganin al'ummar sun gamsu da tsarin dimokuraɗiyya. Amupitan ya ƙara da cewa yadda kafafen yaɗa labarai ke samun karɓuwa ya nuna ana samun daidaito wajen bayyana ra'ayi a tsarin dimokuraɗiyya. Sannan ya gargaɗi masu kafafen yaɗa labarai su guji yaɗa tashin-tashina domin tsaftace tsarin dimokuraɗiyya. Haka kuma, Amupitan ya ce idan an samu nasara komi zai tafi yadda ake buƙata, idan kuma an samu naƙasu tabbas akwai lauje cikin naɗi, wanda hakan zai jefa al'umma cikin matuƙar damuwa. Shugaban na INEC ya kuma jaddada cewa dokar zaɓen ta 2027 ta mai da hankali wajen ganin an samu nasara, musamman yadda kafafen yaɗa labarai za su guji yaɗa duk wani abin tashin hankali. Shugabannin jam'iyyun adawa sun zargi hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da nuna wariya, sannan sun buƙaci ta riƙa ba kowane ɓangare haƙƙinsa. Bayanin hakan na zuwa ne a lokacin wata zanga-zangar lumana ta ƙin jinin yadda hukumar INEC ke gudanar da ayyukanta, wanda ya gudana a Abuja. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon gwamnan Kano Rabi'u Kwankwaso suka bayyana hakan bayan sun haɗu da sauran 'yan jam'iyyun ADC domin tunkarar matsalolin da suke fuskanta, wanda hukumar INEC ta tsunduma su a kan harkokin shugabanci. A wata sanarwa da Atiku ya fitar, ya ce ya bi sahun shugabannin ADC wajen yin zanga-zanga a ƙarƙashin jagorancin shugabanta na ƙasa David Mark domin isar da saƙon jan hankali ga hukumomin Najeriya da na ƙasashen waje. A nashi jawabin, Kwankwaso ya bayyana zanga-zangar a matsayin wacce aka shirya daga ɓangarorin adawa domin nuna damuwa bisa yadda INEC ke nuna ƙyama ga 'yan adawa. Sannan ya ce gangamin ya kasance na lumana domin isar da saƙonni kai tsaye. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ce kawo yanzu ta yi wa mutane miliyan 3,400,000 rijistar katin zaɓe a zagaye na biyu na samar da katin zaɓe a faɗin Najeriya. Alƙaluman hukumar sun nuna cewa a makonni 13 da suka gabata an samu adadin sabbin wanda aka yi wa rijistar 3,441,121, wanda suka haɗa da wanda suka yi ta hanyar na'urar zamani da kuma waɗanda suka ziyarci ofishin hukumar kai tsaye. INEC ta ce kawo yanzu kimanin 'yan Najeriya 2,068,384 ne suka kammala yin rijistar katin zaɓe ta na'urar zamani. Sannan an samu sauran adadi mai yawa da suka yi kai tsaye a ofishin hukumar da ke faɗin ƙasar nan. Hukumar INEC ta ci gaba da cewa masu buƙata ta musamman 48,330 sun yi rijistar, lamarin da ya nuna 'yan Najeriya na ci gaba da nuna amincewa da tsarin dimokuraɗiyya da kuma tsarin gabatar da zaɓe na zamani. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta dakatar da shugaban ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda, Manir Haidara, da takwaransa na Bukkuyum, Umar A. Faro, bisa zarginsu da kwanciyar magirbi a kan kuɗaɗen al'umma. Dakatar da shugabannin ƙananan hukumomin na zuwa ne bayan kwamitin Majalisar Dokokin Jihar akan harkokin kula da ƙananan hukumomi ya gabatar da rahotonsa. Kakakin majalisar, Bello Madaro Kurya, ya bayyana ɗaukar matakin korar tare da cewa aiwatar da haka na daga cikin ƙoƙarin gwamnati na tsabtace ayyuka da kuma bayyana gaskiya. Bello Kurya ya ƙara da cewa kwamitin majalisar ya amince da dakatar da shugabannin biyu saboda zarginsu da gazawa wajen gabatar da bayanan kuɗaɗen da Suka kashe a ayyukan ƙananan hukumomi. Kurya ya kuma ce waɗanda korar ta shafa an buƙaci su hannata dukkanin harkokin gudanar da ofishinsu ga mataimakansu nan take, tare da cewa majalisar ta aiwatar da hukuncin ne bisa zargin shugabannin da yi ba daidai ba da dukiyar al'umma. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, hukumomi a ƙasar Iran sun zargi Amurka da mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta, duk da cewa Shugaba Donald Trump ya kafe akan ganin an samu zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Rahotannin sun nuna cewa an samu sabon fashewar abubuwan fashewa a kusa da yankin Gulf, wanda hakan na nuna akwai lauje cikin naɗi a ƙoƙarin kawo ƙarshen batun samar da tsaro a mashigar ruwa ta Hormuz. Kakakin Firaministan Iran Mohammad Bagher Ghalibaf ya bayyana a birnin Washington cewa ana sa ran samun tsagaita wuta a Gabas ta Tsakiya matuƙar aka samu daidaito. Ghalibaf ya ƙara da cewa Isra'ila ta ƙaddamar da hari a Lebanon, sannan ya yi zargin an yi amfani da jirage marasa matuƙa wajen yin leƙen asiri ga ƙasar Iran. Kana ya ce fadar White House ta kafe wajen ganin ta ƙaddamar da hari akan makamashin Iran na uranium. Sai dai Amurka ta yi watsi da zargin Iran, tare da cewa bata amince da duk wani tsari na barin Tehran da ci gaba da sa ido akan makamashin uranium na ƙasar Iran ba. A ɓangaren wasanni kuma, wasu daga cikin 'yan ƙungiyar Flying Eagles sun buƙaci hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta biya su alawus ɗin da aka musu alkawari a lokacin da suka samu nasarar shiga gasar ƙwallon ƙafa ta 'yan shekaru 20 da aka gudanar a shekaru 3 da suka gabata. Idan ba a manta ba, 'yan wasan ƙungiyar ta shekarar 2023 zuwa ta shekarar 2025 sun samu nasarar shiga gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta 'yan shekaru 20 na ƙasashen Afirka, a inda aka yi musu alkawarin basu wasu kuɗaɗe, amma har yanzu wayan. Ƙungiyar Flying Eagles ƙarƙashin jagorancin shugabanta Ladan Bosso ta samu nasara a gasar ƙwallon Afirka ta shekarar 2023, inda ta doke abokiyar karawarta Benin a ƙarshen gasar, da sauran wasu nasarori da 'yan wasan suka samu. Kawo yanzu dai 'yan ƙungiyar Flying Eagles sun buƙaci hukumar ƙwallo ta Najeriya NFF ta biya su alawus ɗin da aka yi musu alkawari a wani mataki na ganin an yi musu adalci. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tun da farko kun ji cewa fadar shugaban ƙasa ta ƙaryata bayanan da ke cewa Najeriya na fuskantar durƙushewa. Shugaba Tinubu ya ce Najeriya na magance matsalolin tsaron da take fuskanta saboda sojoji na kawar da 'yan ta'adda. Rotimi Amaechi ya zargi Tinubu da ƙoƙarin wargaza Abuja domin ganin ya maida tarayyar Najeriya jihar Lagos. Hukumomi a Iran sun zargi Amurka da ƙin aminta yarjejeniyar tsagaita wuta a Gabas ta Tsakiya. Ƙarshen cikakkun labarin kenan. A madadin editan da ya tace labarin da kuma fassarawa, Ismail Abdulaziz, ni Aisha Ibrahim nake cewa mu huta lafiya.